Ila Allah. Don kana so Allah ya riƙa karɓar addu'arka, to inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne a wurin masu takawa. Don haka ka san akwai wani aiki da kai ko kuma kake yi saboda Allah. Bari ga muku wani sirri. Yana ɗaya daga cikin abin da za ka yi maintaining kyakkyawan relationship da kai da Allah, shine kowa daga cikin mun nan ya zama akwai wani abin da yake sirri ne tsakanin shi da Allah wanda yake yi saboda Allah kawai. Saboda irin wannan bacin rana da kuma in an je gaban Allah, ranar da Allah zai magana da kai ba kowa, to kai ma ya zama akwai wani abin da kake wanda Allah ne kaɗai sani, sauran mutane ba su sani ba, kuma ba ruwanka, ba ka so su sani. Yanzu waɗannan da ba dan sun faɗa ba, ba a sani ba, kuma da magana ta wuce. Akwai irin su dubban muminai wanda suka yi abubuwa a ɓoye, in ba dalili ya sa ba za ka sani ba. Akwai bayin Allah cikin magabata da mutum zai tsaya yana yin azumi shi saboda Allah, amma ba a taɓa sanin cewa yana azumi ba. Kullum ya zo zai yi ta, ba zai taɓa cewa yana azumin nafila. Misali, ya riƙe azumin Alhamis, ko ya riƙe azumin Litinin, ko ya riƙe azumin yau, ya azumi gobe ya sha ruwa. Misali ne nake bayarwa. Wani kuma yana da wani alkhairin da yake, yana ciyar da wasu miskinai, ko yana sponsoring karatun waɗansu marayu, ko yana taimakawa wasu talakawa, ko yana taimakawa wata harka ta da'awan musulunci, ko yana ƙoƙarin raya wani masallaci, amma ba sunan shi a jiki kuma ba a san shi ba ne. Yana cikin ku yana abubuwa ba ku san shi yake yi ba. A ce wani bawan Allah ya ce Allahu akbar, kuma shi yake yi. Wallahi jama'a, kowa a cikin mu ya zama akwai wani abin da yake a addini. Kuna fahimta? Kuma kowa akwai abin da zai iya, wani da iliminsa, wani da harshensa, wani da tunaninsa, wani da dukiyarsa, wani da ƙarfinsa. Kowa akwai abin da zai iya. To ka samu wani abu guda ka riƙe, kar ka yi wasa da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ga kowa yana da wani aiki wanda ya riƙe ya dawwama a kai. Cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talib yana da ɗa sunansa Ali ibnu Al-Husayn, shi ake cewa Zainul Abidin. Yana cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ali ibn Al-Husayn din yana da wani abun ban mamaki. Jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda yake da wani matsayi na musamman a cikin al'umma. Kowa in ya ga irin su ana tsoro kar ka masa kuskure, saboda jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mu girmama su. To amma wannan bawan Allah, ashe akwai wani aikin alkhairin da yake yi bai taba gaya wa kowa ba, har matar shi ma bata sani ba. Kullum cikin dare sai ya dan fita, sai ya ce ina zuwa, ba san ina ya je ba, sai ya je can sai ya je dawo, ko bari sai ta yi bacci sai ya fita cikin tsakar dare. Ashe yana da store wanda ya sayi kayan abinci, sai ya je aji. Kuna fahimta? Ba wanda ya sani, sai ya ɗauki ki sai je buɗe. Yana da ya yi list ɗin sunayen gidajen talakawa waɗanda ba sa iya sayan abinci a garin. Ya san gidajen. Sai ya je store ɗin nan, sai ya ɗauki buhu, sai ya ɗora a bayan shi da kanshi cikin dare, sai ya tafiya, sai ya je ƙofar gidan wani daga cikinsu, sai ya ajiye, sai ya rubuta takarda, sai ce naka ne fi sabilillah, ba sunan shi. Sai je wannan ma. Ana nan, ana nan, talakawa sun riga sun saba. Sai an zo ana taɗi, ya fi sabilillah ka ya zo? Eh, nawa ya zo jiya. Ya kai ba fi sabilillah ya zo? Ba a san waye ba ne. Ana nan, ana nan, ciwo sai ya kama Ali ibn Hussein, sai Allah ya masa rasuwa. Yana faɗuwa ya mutu, sai aka fara ganin shiru. Talaka ba alert. Lokacin zai ɗan leƙa zauren shi ya ga ko an kawo, a'a, babu fa. Kwana ɗaya, kwana biyu, sai suka fara ce, ya naka ya zo? A ba na bai zo ba, kwana biyu. Kai fa, ni ma tun shekaran jiya. Kai fa, ni ma tun shekaran jiya. Kai, ya kamata mu bincike me ya faru ne, ko za a fito a yi protest ne wanda yake kawo wannan shiru. Wallahi sai daga baya, ashe lokacin da aka zo mishi wankan gawa bayan ya mutu, sai aka ga bayan shi akwai tabo. Kun san tabo na kanta ko?
Sai aka ce wannan kuma me ya same shi tabo a bayan shi? Wani aiki yake? Dan gata ne, ba a san shi da aikin wahala ba, me ya kawo wannan? Ana ta tunani, to ba mu sani ba. Aka tambayi matar shi, wallahi ita ma bata sani ba. Ya aka yi bayan shi yake da? Ta ce bayan shi dai haka yana da kanta kamar yana shan wahala kaɗan. Me ya faru? Oho, kamar mai dako, amma ba mai dako ba ne, ba sani ba. Sai daga baya sai aka yi corroborating da masu wankan gawa sun ga wannan da labarin talakawa, sai aka gane, oh, la ilaha illallah, ashe shi ne yake zuwa ya ɗauki abinci daga sto ɗin nan ya je ajiye, ba a sani ba. Ya koma wurin Allah kafin labarin ya bayyana, har ya mutu ba a sani ba.
La ilaha.
Amma Allah Maɗaukakin sarki da shi yake, shi ya sani.
Na'am.
Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah.
Sosai.
To wannan shine abin da ake so kowa ya zama a kowane abun alkhairi da kake, ko a gida, ko a nan, ko a gidanka, ko tsakanin kai da Allah, ko wa waɗansu mutane, ko wa addini, ko wa masallaci, ko wata da'awa, kana yi dai amma a ɓoye tsakanin kai da Allah kawai, ba wanda ya sani. Jama'a mun fahimta? Saboda irin wannan rana da waɗannan mutane suka yi,